Gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki ma'aikatan lafiya 282 aiki. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta yi alwashin yaƙar cin hanci da rashawa a sashen kiwon lafiya na jihar Zamfara. An gudanar da taron nazarin ayyukan gwamnatin tarayya na shekarar da ta gabata a birnin Abuja. A fannin kasuwanci da masana'antu kuwa, Naira ta rage daraja a kasuwar bayan fage ta hada-hadar musayar kuɗaɗen ƙasashen waje. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Najeriya da ta baiwa tsaro, lafiya da kariyar ɗalibai muhimmanci. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a sashen yada labarai na SVTV na wannan lokaci, tare da ni Rahama Ibrahim Dosara. Yanzu kuma sai a ƙara gyara zama domin jin cikakkun labaran da ma wasunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki ma'aikatan lafiya 282 daga kuɗin da aka yi rara bayan samun wasu ma'aikatan boge da aka samu a ma'aikatar lafiya a jihar. Shugaban hukumar kula da ma'aikatan lafiya na jihar, Alhaji Mustapha Anka, ya ce likitocin na bogi an zakulo su ne bayan an gudanar da wani bincike mai zurfi wanda ya bayyana ana yin awon gaba da kuɗi naira miliyan 23 a kowane wata a matsayin kuɗaɗen albashin waɗannan likitocin. Alhaji Anka ya ƙara da cewa Gwamna Bello Matawalle ne ya bayar da umarnin a ɗauki waɗannan ma'aikata kuma a riƙa biyan su daga waɗannan kuɗi da aka gano ana sacewa, kuma an ɗauki ma'aikatan a fanni daban-daban a aikin kiwon lafiya. Domin samar da ingantaccen aikin kiwon lafiya da kuma samarwa jama'a sauƙin cin gajiyar harkokin kiwon lafiya a jihar Zamfara, wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Advocacy Nigeria mai taken AN ta fara kiran ma'aikata masu riƙe da mukamin siyasa da kuma masu samar da ayyukan kiwon lafiya wurin wani taron tattaunawa da juna. Daraktan shirye-shirye na hedikwatar ƙungiyar da ke birnin Abuja, Mrs. Chinyere Ikenna ce ta bayyana haka. Tana cewa makasudin kiran waɗannan tarurruka shine ƙungiyar na burin ta rage matsalar mace-mace da ake samu a yayin samun juna biyu ko a lokacin haihuwa da kuma mutuwar ƙananan yara, waɗanda bincike ya nuna cin hanci da rashawa ne ke kan gaba wurin haifar da su. Waɗannan tarurruka an gudanar da su a garuruwan Ƙaura, Gusau da kuma Talatan Mafara, waɗanda suka wakilci mazaɓun 'yan majalisar dattawa uku da ke jihar, kuma sun samu halarcin masu ruwa da tsaki a wannan sashen. Wani likita da ya gabatar da kasida a wannan taron ya bayyana cewa sashen dokoki na ƙasar nan ne ke da alhakin samar da dokokin da za su dakatar da waɗannan matsaloli, waɗanda suka haɗa da ɗaukar mutane da ba su ƙware ba a sashen aikin kiwon lafiya. A wani labari, hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasa NSCDC ta naɗa Bature Aliyu Garba a matsayin sabon kwamandan hukumar a jihar Zamfara. Wani bayani da ya fito daga jami'in hulɗa da jama'a na hukumar a jihar Zamfara, Aminu Ismail Maru, ya ce sabon kwamandan ya gaji DCC Abbas Zimoriki ne, wanda ya riƙe mukamin na riƙon ƙwarya a lokacin da tsohon kwamandan hukumar Aliyu Alhaji Garba ya tafi hutun ajiye aiki. Kafin a naɗa shi a wannan sabon mukami, Alhaji Bature Garba shine shugaban sashen ayyuka na hedikwatar hukumar Zangon D a hedikwatar garin Minna ta jihar Niger. Sabon kwamandan ya yi alkawarin samar da haɗin kai a tsakanin hukumomin tsaro da ke jihar nan. Ya kuma bayar da tabbacin ƙarfafa aikin hulɗa da jama'a da wayar da kan al'umma akan ayyukan hukumarsa, wanda za ya samar da sauƙin gudanar da ayyukanta ta hanyar da al'umma za su amfana da hukumar. Duk a labaran namu na yau, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa an samu ci gaba a wurin gudanar da ayyuka masu amfanar da al'umma a dukkan ɓangarorin gwamnatinsa, duk da ƙalubalen da aka yi ta samu a shekarar farko ta zango na biyu na mulkinsa. Shugaban ƙasar ya ƙara bayyana haka ne a lokacin da aka gudanar da wani taron nazarin ayyukan gwamnatinsa a cikin shekara ɗaya ta zango na biyu na mulkinsa a ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke a birnin Abuja. Shugaba Buhari ya kuma yaba wa zilla da jajircewar ministocinsa a wurin ƙoƙarinsu na cika alƙawuran da gwamnatinsa ta yi wa al'ummar ƙasar nan alƙawari. Shugaban ya ƙara da cewa al'ummar ƙasar nan suna burin su ga cewa manyan jami'an gwamnatinsa suna ɗaukar aikinsu da muhimmanci domin ciyar da ƙasar nan gaba. Ya ƙara da tabbatarwa 'ya'yan Najeriya cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da samar da shirarruwa da za su inganta rayuwarsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa gwamnatinsa ta yi namijin ƙoƙari wurin aiwatar da ayyukan ci gaban ƙasa, duk da cewa an samu ƙarancin kuɗaɗe da kayayyakin aiki da gwamnatinsa ta tarar a shekara ta 2015. Shugaban ya kuma yi kira ga jami'an gwamnatinsa da kada su yi sanyi a gwiwa duk da labaran ƙarya da 'yan adawa ke yaɗawa a game da gwamnatinsa. Ya kuma ƙara da yin kira ga manyan ƙasar nan da su nuna adalci wurin yanke hukunci game da ayyukan gwamnatinsa, bisa la'akari da ɓarnar da gwamnatinsa ta tarar a lokacin da ta karɓi mulki a shekarar 2015. Shugaba Buhari ya kuma umarci ma'aikatar kuɗi ta ƙasa da Babban Bankin Najeriya da su hanzarta samar da kuɗi naira tiriliyan 2 da biliyan 3 ga hukumomin gwamnatin domin aiwatar da manyan ayyuka. Ya kuma ƙara jaddada umarnin nan da ya bayar a shekarar da ta gabata, mai cewa duk wani mai son ya gana da shi ya biyo ta ofishin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, Farfesa Ibrahim Gambari, kuma duk harkokin da suka shafi majalisar zartaswa ta ƙasa za su biyo ta ofishin sakataren gwamnatin tarayya, Mr. Boss Mustapha. Duk dai a labaran namu na yau, gwamnatin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC za su yi wani taro da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin su miƙa kukan al'ummar su game da ƙarin farashin kuɗin man fetur da kuma wutar lantarki da gwamnatin tarayya ta yi. Gwamnan jihar Jigawa Alhaji Badaru Abubakar ne ya bayyana haka a ranar Talatar da ta gabata a wata zantawa da yi da manema labarai a garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, inda yake cewa sun shirya su gana da shugaba Buhari ne a dangane da ƙarin farashin man fetur da kuma wutar lantarki. A lokacin da yake amsa tambayoyi daga manema labaran, gwamna Badaru ya ce ba za ya ce komai ba game da ƙarin farashin man sai bayan sun kammala taron da shugaba Buhari. Gwamnatin tarayyar ta ƙara farashin man ne zuwa naira 151 da kwabo 56, amma yawancin gidajen sayar da man suna sayar da shi ne akan kuɗi naira 160 zuwa sama. A karo na farko cikin shekaru da dama, an yi nasarar ganin wata dorina tana kiwo a kogin Zaria kala-kala a jihar Kebbi ta arewa maso yammacin Najeriya. Wannan al'amari da ya jawo hankalin mutane da dama, kuma sun yi ta ɗaukar hotuna da fayafayen bidiyo domin yaɗawa a shafukan sada zumunta na zamani. Hukumomi sun shawarci jama'a da kada su yi ƙoƙarin kashe wannan dabba a ƙoƙarinsu na kare irin waɗannan halittu da dabbobi da itace domin bunƙasa harkokin yawon buɗe ido a jihar. Yanzu kuma lokaci ne da zan sada ku da sashenmu na tallace-tallace kafin kawo muku labarin ƙasashen ƙetare da kasuwanci. To madalla. Darajar Naira ta faɗi zuwa naira 445 akan kowace dalar Amurka ɗaya a kasuwar hada-hadar musayar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare, duk da samun sayar da sama da dala miliyan 50 ga masu musayan kuɗaɗe sama da 5,000. A madadin haka, kuɗin takardar Naira ya karɓi daraja a kasuwar NAFEX, inda ta kama naira 386 akan kowace dalar Amurka a ranar Litinin 7 ga watan Satumba na shekara ta 2020. Wannan ya nuna ta ƙara da kwabo 13 fiye da yadda aka yi musayarta akan naira 386 da kwabo 13 akan kowace dala a ranar Juma'a 4 ga watan Satumba. Har yanzu dai Babban Bankin Najeriya na ƙoƙarin samar da kuɗaɗe na ƙasashen ƙetare, musamman ga masu saka jari daga ƙasashen ƙetare waɗanda ke neman a dawo musu da kuɗaɗensu. A labarun ƙasashen ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga gwamnatin ƙasar Najeriya da ta mayar da hankalinta ga samar da kariya da kiyaye lafiyar ɗalibai, bisa la'akari da makarantu a matsayin wuraren kare rayuwar ɗalibai da malamansu. Shugaban kula da harkokin majalisar na sashen jin ƙan jama'a ya ce wannan kira ya zama wajibi ganin yadda annobar corona ta tilasta dakatar da karatun yara ɗalibai miliyan 46 a matakin makarantun firamare da sakandare a duk faɗin ƙasar a sakamakon rufe makarantu da aka yi. Mr. Kallon ya yi wannan jawabi ne a lokacin da ya gabatar da wata kasida mai taken kariyar sashen ilimi domin kare al'umma a wani bikin ƙaddamar da ranar bikin duniya ta kare ilimi daga kowane irin hatsari ta farko. Ya ƙara da cewa a lokacin da gwamnatoci ke shirye-shiryen buɗe makarantu, ya kamata a samar da wani tsari mai ƙarfi wanda za ya kare sashe na ilimi daga afkuwar irin wannan ibtila'i a nan gaba. Ƙarshen labaran kenan na SVTV, amma kafin na sallama da ku ga bitar kanun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki ma'aikatan lafiya 282 aiki. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta yi alwashin yaƙar cin hanci da rashawa a sashen kiwon lafiya na jihar Zamfara.
An gudanar da taron nazarin ayyukan gwamnatin tarayya na shekarar da ta gabata a birnin Abuja. A fannin kasuwanci da masana'antu kuwa, Naira ta rage daraja a kasuwar bayan fage ta hada-hadar musayar kuɗaɗen ƙasashen waje. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Najeriya da ta baiwa tsaro, lafiya da kariyar ɗalibai muhimmanci. Za ku iya samun waɗannan labaran da ma wasunsu a shafukanmu na Twitter, Facebook da kuma Instagram, ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na YouTube a Standard Voice Television. A madadin abokan aikina da suka sada ni da kuma musamman shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Malam Ibrahim Garba Tunau, da kuma Malam Lawal Sama'ila. Ni Rahama Ibrahim Yusara na barku lafiya.